Hukuncin ɓarawon da ya sata. An fahimta? To amma kaga aya iya wanda ta zaya kenan. To shi yasa muka ce ma wa'inda suke inkarin hadisin manzon Allah, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wa'inda suke saba wa dokar annabi har ya zama hukuncin da annabi yau ya zama abin izilanci a wajen mutumin da yake da'awan shi musulmi ne. So su ji tsoro fa kar wata fitina ta same su ko kuma azaba daga wajen Allah. Yanzu Allah ya ce a yanke hannun barawo, ina za a yanke? Daidai ina a hannun? Dukkanin abin da ake ce mishi menene? Hannu. To duka za a yanke? To wanda aka saukar wa aya shi dole shi zai jawabi. Wa aka saukar wa aya? Shine Annabi Muhammad. To in ka yanke nan, wa ce ka yanke nan? Nan hannu ne, nan ma hannu ne. In ka tashi tafsiri ne, to sai ka ce nan yatsu, amma duka yana cikin menene? Hannu. Nan yatsu, a yatsun ma duka kowanne yana da sunan shi. Ko? Yanzu kaga wannan sunansa Ibham. Wannan sunanta me? Sababa. Wannan sunanta Wusta. Wannan sunanta menene? Eh? Binsir. So, duka amma ana ce menene? Hannu. Nan kuma menene? Qu'ain. Ku. Nan ku ake ce mishi da Larabci. Ku'un, wuyan hannu. Nan kuma menene? Zira'un, amma nan sai a ce mirfaq. Gwiwan me? Hannu. Duka menene za a ce? Hannu, hannu. Yatsar hannu, wuyan hannu, gwiwan hannu. To duka dai menene? Hannu. To kuma Allah ya ce ku yanke hannayensu, daidai ina za a yanke? Idan ka zo ka ce nan za a yanke, a ina ka haɗu da annabi ya maka jawabi? A'a, nan za a yanke, ina ka haɗu da annabi ya ma jawabi? Tunda Allah ya ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da Alkur'ani kai manzo Allah domin kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. To kenan muna jiran annabi ya mana jawabin ina za a yanke. To sai ka tambaya, a zamanin manzo Allah an taɓa yin sata ko ba a taɓa ba? Tunda aya ta sauka ba wanda ya taɓa sata. Idan ka ce babu, to wa ya faɗa maka? To tunda babu, me yasa aka sauka da aya? Idan ka ce akwai, to kawo wanda aka taɓa yi ma hukuncin, ba ga hukuncin a aikace. Dole ne kaga dole cikin biyu kawa ka zaɓi ɗaya. To shi yasa baka da zaɓi, ko dai ka bi sunnan manzon Allah ko kuma ka yi ridda ka bar musulunci kawai. Amma ba yadda za ka ce ka riƙe Qur'ani ka tsira kawai. Dole sai ka hada da sunnan manzon Allah. A'a, sai ce maka a'a, ai tunani za a yi. Ina ne ma da Allah ya ce a wanke hannu a alaula? Ai da Allah ya tashi ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Da hannayenku zuwa ina? Almarafiq. Sai ce daidai nan za a yanke. Yanzu alaula ita ke wannan hukuncin barawo? Yanzu ba jaki ba zai wannan hukuncin. Yanzu kaga shi yanzu yake so mu zauna shi ya mana jawabin Qur'ani. To kai irin gidan wane ne? Kuma yaushe aka haife ka? Kuma gaban wa kai karatu? Kuma waye yarda da gaskiyanka? Waye yarda da iliminka? So idan ka duba wannan, to mu je ma tukunna ya yarda nan za a yanke. To mu je zuwa na gaba. Adadin kaya nawa idan aka sata za a yanke hannu? Duk duniya babu wanda ya isa cikinsu ya iya yarda ya baka wannan ansa, sai dai ya duka ya gudu. Idan wannan in wani ya zo ya lallabo ya sace, sunan shi menene? To nawa yake? Ɗari nawa? To shi kenan sai a yanke mai hannu saboda 200. Eh? Kun fahimci abin da kyau? Amma sunanta menene? Sata. Shi kenan mutum ya saci son wata guda ɗaya sai a yanke mai hannu. An gane wannan abin da kyau? Idan ka ce ba za a yanke ba, to me yasa ba za a yanke ba? Adadin kaya wato na nawa ne in mutum ya sata za a yanke mishi hannu? Dole ka yadda dai kanwar uwan naki, dole uwan naki wallahi ka yadda annabi ya ma jawabi.
So annabin ne muka ce maka ga waɗanda suka ruwaito jawabin, sai ka tsine masa, ka ce kai baka yadda ba. To kawo taka, tunda babu. So yana daga cikin amsar da duniya ba za ta yadda ba, za su iya baka ita ba, kowaye ubansu, game da cewa kaya na nawa ne in ka sata sunan shi sata, sunan shi in kai sata za a yanke maka hannu. Ko kun fahimci abin da kyau? Idan mutum ya saci reza, sunan shi menene? Sata. Allura sunanta menene? Sata. In ya saci kaza fa, sunanta menene? Sata. Takalmi fa? Sata. Duka menene sunan shi? Sata. Kuma Allah ya ce kawai in dai an kama ya sata, a yanke mishi hannu. Shikenan, sai a kama yanke hannun mutane kawai saboda sun saci takalmi. To kaga a nan baka isa ka kawo ayar da za ta ma wannan jawabin ba, sai dai ka jira wanda aka saukar Qur'anin ya ma jawabi. To kuma baya raye. Wa'inda suka rayu lokacin da yake rayan, ya bar musu amanan addinin, suka bai wa ɗalibansu har ya isa zuwa gare mu, sai ka ce baka yarda da su ba. To kaga yanzu wannan kawai kana nuna mana kai fa ba musulmi ba ne, ka shigo ne ka ruɗa mana addini, kai ba musulmi ba ne. To zai mu koma cikin hadisi mu ji annabi me ya ce game da yanke hannu. Kun bayyana? Tunda su dai ba su da amsa. Abin da yasa na ce ba su da amsa, saboda na ji tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya. Da ya tashi, da ya zo kan to yanzu adadi nawa za a yanke, sai dudduka ya gudu, ya ƙi yin jawabi. Ka gani? So kaga yana daga cikin dalilan da yasa ba za su yadda a zauna da su a tattauna matsala ta ilimi ba. Na rantse maka da Allah, ɗan tatsini da za a ce ga mutuwa nan, ga kuma Ahlus sunna nan, ku tattauna ilimi, zai zaɓi mutuwa sama da tattaunawa, saboda ya san baya da za ya kwaci kanshi. Magana ce ta hujja, an babu shi kenan. Kuma kun san me yasa ake shan wahala da su? Wahalar da ake sha da yan tatsi ne ko a wannan lokacin ba a shan shi da yan Shi'a ko da yan bid'a. Su yan Shi'a, abin da yasa al'amuran su ke da sauƙi, matsala ce ta ilimi, zai buɗe littafi ka buɗe ko haka. Su ma yan bid'a suna iya buɗe littafi, duk dai mai za su kawo dai su dan kawo aya su dan jujjuya, su ma dai sun yarda da hadisan, su kawo hadisan su bashi nasu fassara. To suna iya. Amma shi wannan wato tantagaryen jahilai aka tara, kuma sha'ani da jahilai yana da wahala. Shi yasa Imamu Shafi'i sai yake cewa zan iya muƙabala da mai ilimi, zan iya muƙabala da masu ilimi guda 1000 in iya ƙure su, amma shi jahili ba zan iya muƙabala da jahili da in ƙure shi ba, dan shi jahili ba a ƙure shi. Shi ka san me yasa ba a ƙure shi? Shi da ka yake ka abu ba dalili, sai ka gama kawowa sai ce ƙarya ne, shikenan. To yanzu to ya za ka yi da shi? Kaga ya gama rushe mai duk hujjanka, yana cewa ƙarya ne, to ba ka da option na gaba, ba ka da second option. To kaga zai wahala ka iya kure shi, saboda me? Shi bai ma yarda da batun maganan hujja ba, bari a kama shi. Magana ce ta abin da in ya yarda ta daidai da hankalin shi ya karɓa, in bai ta daidai ba ko ya ce ƙarya ne. To wannan ya za ka kure shi? To shi yasa sha'anin su yafi na kowa wahala. Za ku ga muna ta yin a yi dama su hagu. To matsala ka gane jahilai ne da daman su, ba sa iya buɗe hatta Qur'ani su iya karantawa, bare su san ma'ananta, sai abin da malaman su suka faɗa. Mu kuma kaga a cikin addini mu akwai freedom, kowa na iya zuwa ya karatu, ya buɗe ya karanta. To bari mu ji me manzo Allah ya faɗa. Ibn Shihab ya ce nakala naklullahi ko nakala Allahu bil qat'i fi sarikati. Allah ya yi tukuici na yanke hannu ga ɓarawo fi sarikati amwalin nas, ga wanda ya zamanto yana satan dukiyar mutane. Wallahu azizun fintiqamihi min as-sariq. Allah mabuwayi ne cikin ɗaukan mataki da yake akan ɓarawo. Hakimun fima aujabahu min ka'i yadihi. Kuma Allah mai hikima ne wajen da ya zartar da hukuncin a yanke hannunsa. Za ka ga hikimar Allah a bayyane game da me dalilin da yasa ya ce a yanke hannun. Sannan idan an tashi yanke hannun, na dama za a yanke ko na hagu? Ko kun fahimta? In ka yanke na hagu, wa ya ce ka yanke na hagu? In ka yanke na dama, wa ya ce ka yanke na dama? Tunda cewa yi faqta'u aydiyahum, bai faɗi dama ko hagu ba. Kaga da sauran aiki. Kaga kenan idan ba za mu bi hadisan manzo Allah ba, addinin nan fa sai dai kawai a ƙyale shi, ba hujja fa.
Zai zama mana addinin ba hujja. To sai annabi ya ce la yazni zani hina yazni, mazinaci ba zai yi zina ba a sadda zai yi zina, wa huwa mu'minun, alhali yana mumini, ji manzo Allah. Wala yasriqu sariqu, barawo ba zai yi sata ba, wa hina yasriqu, a lokacin da yake yin sata, wa huwa mu'minun, wai da imani a jikinsa. Annabi ya ce ka rubuta ka aje, ba imani a sadda ya sata. Walakin tauba ma'ruda, sai dai tuba ana bijiro mashi idan ya tuba. In ya tuba shikenan sai a dawo mai da imaninsa, amma a sadda yake satan ba imani. Shi yasa a barawo in zai yi sata za ga zai iya aikata komai, saboda a sadda zai yi abin babu imani tare da shi. Za ga yanzu abin da zai sata a wajenka duka sai ga abu ne bai wuce naira 50,000 ba, amma zai iya kashe ka akan abin. Kuma kaga kimar ranka ya fi 50,000. Kuma yana da dama ma ya ce kawo kuɗinka ko ranka, amma shi bai ma damu da wannan ba, kawai sai ya kashe ka, alhali kimar ran ya fi wannan abin. To kaga rashin imanin shi kenan. Yanzu yana kallon abin da 50,000 ne, wanda duka bai fiye ya kashe ta a rana ɗaya ba, amma ya salwantar da ran da har abada ba za ta dawo ba. Kun bayanci abin da ke? To kaga ashe hatsarinta ya wuce yadda kake lissafi. Shi yasa ɓarawo wani al'amari ne da yake in kai ba a taɓa maka ba, ba za ka gane illan ɓarawo ba. Yasa in ka zo ka gana dukan ɓarawo, kar ka ji haushin wanda shi ya taso ba shi aka wasata ba, kaga ya fi wanda aka wasata duka. Haka ne kuma haka ba? Ya ɗanɗana ne, ya ji me aka yi masa. Haka da yanzu za a kara ce ɓarawon mashin, yanzu a ga yan mashin sun zo sun sa mai taya za su wa ba duka su kawai abin da za su yi ba kashe shi za su yi. Da an ce ɓarawo ne kawai sai a sa mai taya. Me yasa? Saboda masu sun san illan ɓarawo. Mutum ne zai zo ya tare ka a mashin kawai ya ce kai ne maraba. Dama akwai inda in ka ji an ce a kai ka a maraba, to a bakin ranka ne ka tafi. Kana tafiya to insha Allah a hanyar nan za a haɗa baki da wani ko kuma dama da ƴan guduma a tare da shi. Kana cikin tafiya kawai sai ya buga ma guduma haka. Yanzu akwai wani bawan Allah a nan layin mai yake ta nan masallacin Alaramma. Ni na san shi kuma na san mutum ne mai iyali, yana da yara. Duk azumi mukan taimaka wa iyalansa da kuɗi haka da abinci a wannan foundation ɗin namu. Muna yawan haɗuwa da shi haka. Wata rana kawai sai na ji labarin an kashe shi. Me ya faru? A caɓa fa yake bala, yana da yara, yana da mata biyu, yana da yara ƙanana, matan shi biyu, da wannan a caɓa yake ciyar da su wallahi. Kuma yana ɗan harka ƙira haka, to amma dai harka ce da yanzu ba ci take ba, sai koma a caɓa. Wallahi wani kawai in gaya maka ya ɗauke shi kai na maraba, shikenan ya zaro guduma, wallahi ya buga wa mutumin nan aka, sai dai gawan shi aka dawo da ita, ya tafi da mashin nan. Wannan fa kaga sai ya fita, ni na san shi, sai ya fita yake zuwa ya nemo abin da za a ci a gidan shi. Dan Allah yanzu wanda ya wannan yana da imani? Ina imani ana? Wanda ya wannan satan ai bai da imani. Shi yasa aka ce wanda zai wannan ba imani a ransa a sadda aka yi mishi, a sadda ya samu kansa a wannan yanayi. Yanzu damuwar shi ya siyar duk da zai je siyar da mashin nan. Ya raba wannan mutumin da iyalansa da 'ya'yansa, ya mai da yaransa marayu duka, ya tafi gashi nan dai ya basu a wani yanayi. Shi ya je dan ya je ya gina rayuwarsa. So wanda yake sata ba ƙaramin mutum ne mara imani ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sadda zai satan ba imani tare da shi. To ina imani? Mutum zai iya zuwa yanzu fa ya je adashi. Malam, akwai adashin da ake shekara kafin a kwashi. Sai a shekara ka gama lallasawa, ka hana cin, ka hana kanka ci, ka hana kanka sha, ka yi ta zubin adashe duka, kuma abin da za a ƙwace bai fi 700,000 ba, ko naira 500,000 ko 600 ko miliyan 1. Da ƙyar malam ka buga, ka je nan, ka faɗi, ka tashi, ka haɗa, ka dinga zuba adashen nan. Ranan da za a zo a ce ranan kwasan ka kwashe adashe, za ka je ka yi hidiman ka, ɓarawo ya zo ya sace. Dala akwai imani a nan? Yanzu kaga yanzu wannan lissafin da kai na shekara ɗaya kana tarawa, duk fa ya ruguza shi a 'yan mintuna kaɗan. Ina imani a nan? Ba imani. Ba imani a nan. To shi yasa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya nuna mana.
Kar mu yadda ya zama dukiyarmu ta zama algart, ya zama abin threatening ɗinka zuwa ga barayi. To Annabi bai fiye ba da daman ka ringa ba da dukiyanka ba a sadda aka ce ka kawo dukiyanka, har sai in ka duba hannun ɓarawon yana da makamin da ya fi naka, sai ka sallama. Amma manzan Allah kullum jinjarin ɗin yake kan musallama, mu yi ƙoƙari don a irin haka ne sai kaga Allah ya taimaka an rage miyagun iri. Abin da yake faruwa kenan. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu sani. Amma ba wai mutum ko ya zaro ka ba na wayan ka wai sai ka mika mishi wuka. Wuka ya zaro, ba bindiga ya zaro ba, sai ka mika mishi waya. Eh, kuma wannan ma za a ga yaro ne ƙarami. Idan Allahumma suna da yawa, kaga suna da yawa na abu ne na daban. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. To sai ke cewa me?